نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna nawa ga watan musulunci? Nawa muke ga watan musulunci? Duk kun manta. Ta. Yau Juma'a muna 25 ga watan 11 shekara ta 2022 miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam in sahal qaul. Munasaba ta aure ta kanuwata ta hada mu domin mu taya ta murna da samun wannan ci gaba mai albarka, wanda zaka ga da cewa idan aka ce aure abu ne wanda dangi biyu ne za su zo su haɗu, in ma can babu zumunta ta jini sai ya kasance su kulla wata alaƙa ta jini, wadda ita ce hanya ƙwara guda wadda za ka ga da cewa kowane dangi yana alfahari da ita, yana farin ciki da ita, yana murna da ita, wadda za ka ga da cewa a lokacin da tun lokacin da aka ce za a zo neman mata, za ka ga da cewa kowane ɓangare wannan suna farin cikin da cewa ɗiyarsu ta yi miji, shi kuma wancan ɓangaren yana farin cikin da cewa menene ainihin matansu ya samu mata. Sai ka ga ana murna, yan uwa da abokanin arziki, za ka ga da cewa kama da tun abin da ake yi na engagement kowa na shigowa ciki, sannan kuma kowa yana ƙoƙarin ya zo. A lokacin da aka zo aka tsayar da magana, za ka ga da cewa mutane suna ta tahowa domin taya ita wannan, ashe wanci ta yi miji, Allah ka sa a yi abin nan da mu, Allah ka sanya albarka. Za ka ga da cewa kenan tun daga tashin shi za ki ga da cewa abu ne wanda kowa ke maraba da shi. A lokacin da ake ta tahiya ana ta shirye-shirye na ganin da cewa yaya za a kai ga yin aure. Idan aka zo ga yin aure, za ka ga da cewa kowane ɓangare yana murna na cewa ɗansu ya samu ƙaruwa. Ita ma wannan ana mata murna, ana nuna da cewa ta samu ƙaruwa, kamar yadda ga munan a nan wannan wurin cikin wannan masallacin muna taya ta murna na samun ƙaruwar da ta samu ta aure. Wadda za ka ga da cewa a lokacin da ma aka ɗaura auren aka kai ga shiga ɗaki, bayan an shiga a lokacin kuma kowa murna yake yi. A lokacin da ta samu juna biyu, za ka ga da cewa iyayenta suna tattalin wannan cikin nata, haka ma dangin shi mijinta suna tattalin wannan cikin ɗin, ana maraba da shi, ana jin daɗi da shi, ana nuna da cewa lallai an samu ƙaruwa ta aure, wadda za ka ga da cewa kowane ɓangare ana farin ciki da shi. A lokacin da aka haihu, za ka ga da cewa an taho an sake yin wasu bukukuwa na daban na ganin da cewa an yi murna, wadda mutane na alfahari da shi, danginta su yi alfahari da wannan yaron, ita ma dangin shi a dangin mata su yi alfahari da jaririn ko jaririya, dangin mijin ma su yi alfahari da shi. Amma saɓanin ita wata alaƙa da duk za a ƙulla wadda babu aure a cikinta, idan dai alaƙa ce ta tsakanin mace da namiji, za ka ga da cewa Ɓatacciyar alaƙa ce wadda ita macen ba za ta so lokacin da take tsayuwa da kai ba. Idan dai har ma tana da sauran ɗan imani, ba za ka ga da cewa hatta da ɗan shiyarsu ba za ka ga da cewa tana son ya gane ku lokacin da kuke tare ba. Ba ta murna da a kama ganin ku tare, saboda ganin take yi da cewa ta zubar da mutuncinta idan ana ganin ta da kima da girma da mutunci ga idon mutane. Haka ma wancan ɓangaren shi ma namijin idan ba ya karkaɓe komi na shiga Ubangiji ba, za ka ga da cewa shi ma yana taka tsantsan, ba zai so yana gabatar da ita ba. Haka za ka ga alaƙa za ta yi ta tahiya babu ainihin jin daɗi gare ta tun daga farkonta har ila lokacin da ya kasance da cewa za su kai ga rabuwa, saboda alaƙa ce ta shedan. A lokacin da aka samu akasi, aka samu saduwa tsakankaninsu, tunda ba saduwa ba ce wadda Allah subhanahu wata'ala ke so, ba saduwa ba ce wadda manzansa sallallahu alaihi wasallam yake so, sannan ba saduwa ba ce wadda iyayenta ko iyaye ne suke so, sai ka ga da cewa abin ya lalace. Idan aka samu rashin sa'a aka ɗauki ciki, za ka ga da cewa iyayenta suna baƙin ciki da wannan cikin nata da ita karan kanta, sannan ita ma tana baƙin ciki, ba ta murna da wannan cikin da ke gare ta. Shi ma yana nisan ta kai ne a ce cewa shi yawa ɗiyan mutane cikin banza. Haka ma za ka ga da cewa dangi ne ba za su karɓi wannan yaron ba ko yarinyar a matsayin ɗa, sai ka ga da cewa babu mai so. Yaro idan aka haife shi, shi kuma ya fito, sai ka ga da cewa ya tashi cikin mi, ya tashi cikin kuncin rayuwa. Saboda mi? An same shi ta ba hanya ta ƙwarai ba, sai ya koma yana zargin mahaifansa, mahaifiyarsa yana zarginta. Idan ya kalle ta bai jin daɗi a rayuwa ta kula ta irin tsatson da ya biyo, saboda ba tsatso ba ne tsaftatacce. Wannan aure kenan da aka shi. To kula da haka, ganin da cewa wannan taro ne na mata, ba tare wancan bayan wata 2 zuwa wata 1 da kwanaki zan ce na zo na yi lakca a nan ta ainihin auren ƙanne na again guda biyu, wa'idda na yi lakca akan ainihin tun daga fa'idodi na aure, menene fa'idodi na aure, sannan kuma menene hakkin mace akan mijinta. To yanzu kusan irin wannan ce lecture zan sake, amma da sabon salo, wato kula da cewa mata ne, saboda wancan na riga na yi, kuma kashi 80 ɗin waɗanda suka zo wancan lecture su ne a har waye waje su ne yanzu. To yanzu sunan lecture da zan yi a yanzu ko kuma muhadarar da zan yi a yanzu, wato mene, wace mace ce ake kira mata aure ta gari? Wace mace ce ake kira mace aure ta gari, wadda mun jiya yanzu ki ɗauka gashi an yi komi, an kai ga shiga gida, gashi yanzu ke, to ta yaya, wasu qualities ne za ki ɗauka ya kasance da cewa ainihin ke zama mace ta gari? Wato kula da wannan, akwai hadisi guda ɗaya wanda shine umda, wato gimshiki, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu shi, wanda yake nuna mana ga almar'atu saliha, wato mace ta gari wadda take mace kirki, mace da ta amsa sunan kanta, wato mace mata aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a duk lokacin da mijinta ya kalle ta, za ta faranta mai rai. To mace, kahin ki faranta ma mijinki rayuwa, akwai ƙalubale gare ki, akwai abubuwa masu ɗimbin yawa. Ba haka ɗai zai kalle ki ba ya ji farin ciki. Akwai namijin da idan ya kalli mata tai, instead of ya ji farin ciki, wani baƙin ciki zai taso wa gune, babu wani farin ciki a kan shi. To wannan dan shi na hadisin yana buƙatar a buɗa shi. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ya faku gare ta, za ta kare mishi mutuncin kansa, sa'annan kuma da mutuncin karan kanta, wato babu ta babu wata aikata aikin zina, ba ta fita face sai da izininsa. Sa'annan kuma idan ya ba ta umarni, za ta karɓa umarninsa, muddin umarnin bai ci karo da karantarwa Alkur'ani ba ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine gimshikin hadisin da ke muna magana akan micece, wacece mace ta gari. To wannan hadisin ne zan budawa in yi magana akan mace ta gari, wato mace da ta amsa sunanta karan kanta da cewa mata aure. Wato aure, mu diba mu gani, yau mun ɗauke shi matsayin al'ada, an gane ko? Amma Mu'amala ce wadda take tare da ƙaidi na ibada. Ina fata a mu'amala ce, to a mu'amala kuma sai kasance da cewa an yi mata, tana da quyud, tana da shurut waɗanda suke wayannan abin ga dawabit na shari'a waɗanda suka zo suka dabaibaice wannan auren, wanda aure ba zai karɓa suna ne aure ba sai an kula da waɗannan quyud da waɗannan dawabit an aza su, wanda kuma ba wanda ke karantar da su face sai Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato an gane, don shi na Hausawa mu suka ce aure ibada ce. An gane, hadan shi ne Hausawa ke cewa aure ibada ce. Sannan kuma mace ta sani da cewa ta sani mun shaji malama na karantar da mu, sannan mun tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa aljannar mace tana ina? Ƙarƙashin kafar mijinta. In ta ga dama ta kiyaye, in ta ga dama ta yi ni ta yi watsi da ita. To duk abin da aka ce aljanna ake samun ƙarƙashin, to ashe akwai ƙalubale da mutum zai fuskanta kahin ya samu wannan abun. Ta yaya za mu fahimci da cewa a ƙarƙashin wannan akwai ƙalubalen da mutum zai fuskanta gabanin ya kasance da cewa ya samu wannan abu? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa an sha makanci aljanna bil makare, da abubuwan da aka kyamata, abubuwan da duk za su kai ki aljanna, za ki ga da cewa ke kyamaci aikata su, ko kuma kina aikata su ba cikin jin daɗi ba, ba cikin kaza ba, saboda wannan aljanna kice, ko kuma shaidan zai shigo yana sa ki yi wa samu wasu tawaya kala kala, ya hana ki kaiwa zuwa gami samun abin da kike buƙata na wannan aljannar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa hujubatin nar bishahwat, an sha makance wuta da ainihin ashahwat, abubuwan son rai, abubuwan more rayuwa. Zaka ga da cewa duk abin da zaka ga zai kai mutum wuta yana ƙoƙarin aikata shi, baya ƙoƙarin mi, baya jin shakkun aikata wannan abun. To da wannan shimfiɗa da na yi, wato zan buɗe wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine gimshiki ko kuma shine umda, wato asas na wannan muhadara tamu a wannan wurin, wadda yake da mata aure wadda take mata aure ta gari, wadda take almar'atul mithaliya, wato mace da ake buga misali da ita, mace da ake kwatantawa da ita, mace da Allah subhanahu wataala da manzonsa suke alfahari da ita. Gabanin mijinki, ki sani da cewa akwai wasu abubuwa guda 16 waɗanda suke wajaba gare ki gabanin ki samu waɗannan matsayin da na ambata. Namijinki ya kalle ki ya ji ya kina faranta mishi rai, ya kalle ki ya ji yana jin sha'awar mai da kallo gare ki. Sa'annan kuma sai wato akwai wasu abubuwa da wabit wajen guda 17. Na farko daga cikinsu, tun farko wajibi ne akan mace ta ƙudurta wato an tahrifi ala zaujiki kullil hars, ya kasance kina kwaɗayin rayuwa da mijinki kowace irin kwaɗayi. Abinda kike buƙata da ke aure wanga mijin, lokacin da ke aure shi, kina fatan lokacin da ke aure shi za ki yi kwaɗan da cewa wannan auren da na yi ina fatar mutuwa ɗaya ke iya raba ni da mijina, idan ba mutuwa ba, ba abin da zai raba ni da shi. Za ki yi kwaɗin rayuwa gare shi. Dan shi na wanda ya zo waccan lacca tamun ta farko wadda na yi a lokacin waccan lacca, za ya ji da cewa na ambato da cewa yana daga cikin haƙoƙan miji akan mata, wato mace ta kasance da cewa za ta wa mijinta ta kaba bayan mutuwarsa wata 4 da kwana 10. Dan ana buƙatar duk lokacin da ki shigo gidan mijinki, wajibi ne ki kwaɗaita da cewa kina son yin rayuwa gare shi, kuma baki buƙatar canjin wani namiji. Sa'annan kuma a wannan lokaci kowa bayansa yake, dole ne sai ke kudurta da cewa kowa bayan mijinki yake. Kada ya kasance da cewa kowa, idan na ce kowa ina nufin kowa da kowa, wajibi ne sai ke kudurta da cewa bayan miji yake, kowa ƙarƙashin, ba za ki amsa Umarnin kowa ba, ko da na mahaifi ne, sai ke karɓa umarnin mijinki gabanin ki karɓa mi wato ainihin umarnin mahaifinki. Saboda a wannan lokacin aljannaki ta taso daga gidan iyayenki ta saki dawowa a gidan mijinki, a ƙarƙashin wannan mijinki. Ba za ki same ta ga iyayenki ba a lokacin, sai dai a ƙarƙashin wa kafafuwan mijinki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. To don haka kada ki yi ƙoƙarin tunanin da cewa a wannan kwaɗayin zama da shi dole ne sai ke kiyaye akan ba za ki muna nama mijinki ba, ko wace irin munanawa, an gane, ba za ki munana ba, za ki iyakacin ƙoƙarinki. Wajibinki ne, dolenki ne sai ke iyakacin ƙoƙarinki na ganin da cewa ke kyautata ma mijinki, kina wannan kwaɗayin zama tare da shi. A duk lokacin da ƙila za ki tsaya ki karanci yaya ma abokin zamana yake a wannan lokacin. Idan kina son ki yi kwaɗayin zama tare da mijinki, malamai suka ce babu makawa a fuska ta auratayya sai ke dibi mijinki da cewa matsayin shugaba gare ki, an gane. A duk lokacin da ba ki dibi mijinki matsayin shugaba ba, za ki ga da cewa kina daidaita kafaɗa da shi, ke ɗauke shi matsayin aboki. Abinda ake buƙata namiji ya ɗauki matarsa, menene musulunci ya karantar? Namiji ya ɗauki matarsa matsayin abokiyar rayuwa, abokiyar shi ce, best friend ɗin shi ce, wadda bai da wata wadda ya fita, an gane, gehin abuta. Amma ita miji mace ba za ta yi kallon mijinta ba a matsayin aboki, a'a, yanzu abin da take kallo matsayin shugabanta. Kuma shugaba kullum abin da yake ba da umarni yake yi. Idan ya ba da umarni ya yi daɗi wannan umarnin, bai yi daɗi ba, aikata umarnin da ya yi ake basuwa. To dole ya kasance idan kina son ki fara kama mijinki, za ki ɗauki mijinki menene, wato matsayin shugaba gare ki. Alkur'ani, wannan karanta suwa ce nake gaya muku ta Alkur'ani mai girma. Manzo Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a cikin suratu Yusuf. Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin a lokacin da Imratul Aziz, wato matar sarkin Misra, ta biɗi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi alfasha da ita, yaki. A lokacin ya yi ƙoƙarin ya hito ya bar gidan, ko da ya yi ƙoƙari ya hito ya bar gidan, suna gudu, yana kaiwa bakin ƙofa, tana kamo bayan rigatai, har bayan rigatai ta yi ta tsage. Sai Alkur'ani ya ce ga mijinta nan shi kuma ya kawo bakin ƙofa. Sai Alkur'ani ya ce wa alfa ya sayyidaha ladal bab, sai ta cimma shugabanta a ina? A bakin ƙofa. Wato ashe ke ga ke mace, wato mataki na farko da zaki fara dalilin sama kanki, ke shiga gidan mijinki, to yau na shigo gidan shugabana ne. Domin Alkur'ani cewa wa alfa ya sayyidaha ladal bab, sai ta cimma mai gidanta, wato shugabanta, a bakin ƙofa. Kaga Alkur'ani sai nuna mana da cewa wato mijinta shugabanta ne. Kina shigowa gidan mijinki, ana kina shiga gida, kina addu'a shiga gida, kina kudurta da cewa to yau na shigo gidan shugabana, ba na shigo gidan abokina ba, na shigo gidan shugabana, shi zake ɗauka. Wannan shine mataki na farko wanda zai baki fara damar cin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa idza ada'atha, idza amaraha ada'atu. A duk lokacin da ya mata umarni za ta yi masa da'a, saboda ta riga ta ɗauki da cewa wannan miji shugabana ne. To tun ta ɗauka da cewa mijin shugabana ne, to a shirye take za ta yi mai biyayya, matuƙar babu sabon Allah a cikin wannan a cikin abin da ya mata umarni. Amma a lokacin da ya mata umarni da sabon Allah, to a wannan lokacin la sam'a wala ta'a, babu saurare babu da'a. Nan za ta ce to yanzu ka shigo hurumin da ya wuce naka, ya wuce nawa. Don haka kuma a me ake cikin hikima za ki sanar da shi da cewa ba za ki so yin wannan, ba za ki aikata mishi wannan abin ba, saboda ya ci karantarwar Allah subhanahu wa ta'ala, ya ci karantarwar manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamai, kun shigo muna yanzu, ka'ida ta ba a hoto in ina walima.
Malamai, kada don Allah ku jaye wajen nan. Malamai, ku jaye wajen nan. Malama, ina cewa ki jaye wajen, kina ƙoƙarin ɗaukar hoto. Ke, ana cewa ki jaye sai ke ɗauka. Wannan shine mataki na farko, shine mataki na farko na cewa za ta ɗauki, wato za ta ɗauki mijinta. Na biyu kuma, za ta yi iyakacin ƙoƙarinta. Mace ta gari za ka ga da cewa tana iyakacin ƙoƙarinta wajen kula da mijinta. Za ta yi iyakacin ƙoƙarinta, iyakacin ƙoƙarinta wajen kula da zamantakewa da mijinta. Wajibi ne ya kasance da cewa ta ƙulla kyakkyawar zamantakewa da shi. Alkur'ani ya karantar mana da cewa mu maza idan za mu zamana da mata, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kaga haka masu maɗin karan kansu wajibi ne ya kasance da cewa za su ƙulla zamantakewa mai kyau tsakankaninsu da su da mazajensu, kuma za ka ga da cewa suna kyautata ma mazajensu. Wajibi ne ya kasance da cewa suna kyautata ma mazajensu dukkanin kyautatawa. An gane, za su iyakacin ƙoƙarinsu. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wato wa ahsinu, ku kyautata zamantakewar ku da abokanin zamantakewar ku, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah subhanahu wata'ala yana son masu kyautatawa. An gane? Aha. Sannan kuma a sifa ta uku ta mace wadda take mace ta gari, ya kasance da cewa mata aure ta gari ya kasance da cewa tana biyayya sau da kafa ga mijinta. Wato duk ya yi mata umarni, wajibi ne za ta yi mishi biyayya. An gane? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mace tana akan bisa murhunta na abinci, mijinta ya zo ya ce mata wance, ya kira ta zuwa ga wata buƙata tashi, ko da abincin zai babbake ga baki ɗaya, wajibi ne ta karɓa kiransa ta yi masa biyayya. An gane? Kadiba irin ibara ta azumi yadda take, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu da cewa Allah shi ke iya sakan kama bawa mai azumi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana da cewa miji yana da fawar da zai iya sa mace ta kare azuminta na nafila saboda bukatunsa, wato domin biyayya. Kadiba nan Allah ne take wa ibada, to saboda wannan biyayya ta fi ƙarfi bisa ga wannan din, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta aje ta ga baki ɗaya, ta koma zuwa ga biyayya zuwa ga mijinta. Wato dole ne ya kasance da cewa za ta yi mishi da'a ta ainihin duk abin da ya mata umarni. Na sifa ta huɗu ta mace ta gari, wajibi ne ya kasance da cewa tana iyakacin ƙoƙarinta ga duk abin da mijinta ya hane ta, ya ce bai son aikata kaza, to ta yi iyakacin ƙoƙarinta ta hannu daga wannan abun. Ya ce baya son kaza, ta iyakacin ƙoƙarinta ta bari wannan abun, ta tsaya ta karanci rayuwar mijinta. Da shigarta a gidan mijinta, yanzu duk abin da suka yi waje a lokacin, idan sun yi shekara 4 tare, yana zuwa hira na sati ga sati sau ɗaya ko sau biyu ko duk bayan wata ɗaya, to lokacin duk bata yi da saninsa ba. A lokacin da ta shiga ba za ta yi sati 2 mai kyau ba zuwa sati 3 mai kyau, face sai ta san cewa wane ne wane, wane ne mijina. Sa'annan shi ma sai ya san da cewa wane ne mijinta. Duk abin da ake na marmari za a yi shi cikin sati 1 zuwa sati 2 ya wuce ga baki ɗaya. Za a dawo ma hakikanin rayuwa, abin da an rayuwarta, tururi rayuwarta zai karanta, ita ma turi abin ga gaskiyar rayuwa ta za ta karanta. To za ta yi ƙoƙarin guje ma abubuwan da ta fahimci da cewa baya so baya buƙata a rayuwa. Da wannan sai ka ga da cewa ta samu ci gaba na zamantakewar aurenta. Sifa ta biyar ta mace ta gari, wato ita ce za ta kiyaye haƙoƙan mijinta. Haƙoƙan zamantakewa ta ce tun daga magana wannan, an gane, Tun daga magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wal kalimatu tayyiba sadaqa. An gane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kalma mai kyau sadaka ce. An gane, to tun daga magana za ta kiyaye hakkin mijin, tana da hakki ta yi mai magana kyakkyawa. Ba kullum magana ta ba ta kasance magana ce wadda za ta kama bakanta mishi rayuwa. To yana da haƙƙi akan kanta wanda zai kasance da cewa yake biyatta ta kalamai masu kyawo. An gane, kiyaye mutuncinsa, an gane, kiyaye mutuncin iyayensa, kiyaye mutuncin ainihin abokaninsa, kiyaye mutuncin 'yan uwansa. Duka wayannan wajibi ne ga mace ta gari za ta kiyaye da su. Wato sa'an nan za ta karɓa sunanta da cewa ita mace ce ta gari. Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa walakum alaihinna alla yuwadi ana firashakum ahadan takrahunahu. Wato yana wajaba a kanku, hakki ne ga mata su kasance ba za su bari ba wani ya zauna a bisa inda mijinsu wurin da yake zama wanda ya kyamaci wani ya zo a kai. To kaga wannan malamai suka ce za ta kiyaye karan kanta a ƙarƙashin nan, za ta kiyaye mutuncinsa, za ta kiyaye mutuncinta, za ta kiyaye abubuwa masu yawa a ƙarƙashin wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sifa ta shidda, za ta yi ƙoƙarin tarbiyyatar da ɗiyansa da zaburar da su. Za ta yi especially ma a lokacin da yana da wasu ƙila ɗiya waɗanda ba nata ba ne, to duk za ta shigo, za ta san da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku makiyaya ne kuma dukkaninku za a tambaye ku akan kiwon da aka baku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shugaba mai kiwo ne, za a tambaye shi kuma akan abin da aka bashi kiwo na talakawansa. An gane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ba sai da ya ce magidanci shi ma karan kansa mai kiwo ne, za a tambaye shi abin da aka bashi kiwo na ɗiyansa, na matarsa da duk waɗanda suke ƙarƙashinsa na iyalinsa. Mace ma ke gidan mijinki an baki kiwon mijinki, don haka da ɗiyansa da dukiyarsa da sauran abubuwa. Wato kuma Allah subhanahu wata'ala za ya tambaye ki da cewa yaya ki wannan kiwon da Allah subhanahu wata'ala ya baki. To don haka wajibi ne ki iyakacin ƙoƙarinki na kulawa da tarbiyyar ɗiyansa, ko da ba ke ke haihe su ba, ko da ko ɗiyan riko ne ya ɗauko ya ce wannan ga wannan ina son ki kula mini da su. Ki ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ki ɗauka da cewa rayuwa bashi ce ga baki ɗaya, abinda mutum ya shuka shi zai girba. Wato kasancewar rayuwa ke ma za ki iya naki za su iya zuwa wani wuri a yi musu irin riƙon da ki yi musu. Idan ki tabbatar da haka, to za ki kamanta wajen ainihin kiyon abubuwa wa'annan ɗiyan nasa insha Allahu ta'ala. Sifa ta bakwai wato ita ce duk lokacin da mijinta ya shigo gida, an gane, idan mijinta ya dawo ɗan kasuwa ne, mijinta mai aikin gwamnati ne, mijinta wato aikin hannu yake yi, an gane, ɗan kwadagun al'umma ne, to wajibi ne ga mace ya kasance da cewa duk lokacin da mijinta ya shigo a cikin gidan, ya shigo a ciki, za ta yi ƙoƙarin hidinta masa iyakacin ƙoƙarinta. Dole na ta tashi. Sa'annan kuma ya kasance da cewa a lokacin da ya shigo gidan za ta fuskance shi duk abin da take yi. Yana shigowa gida ta katse komi abubuwan da take yi, yanzu lokacinta lokacin mijinta ne. Za ta shigo, za ta fuskance shi ta hanyar kyautatawa, tarbo mai kyau, kawo mishi tun daga ruwa masu kyawo, abinci mai kyawo, aje mishi ruwan wanka masu kyau, irin abubuwa wanda ya kasance da cewa wahalar da yake ganin da cewa ya ɗauko a waje, to yanzu zai ji da cewa da ya shigo gida kamar ma bai yi wata wahala ba ga baki ɗaya. Haka ake buƙatar mace ta gari ta kasance tana tarbon mijinta a duk lokacin da ya shigo cikin gida. Ta kiyaye lokacin da ya shigo gida mi ya fi buƙata.
Abinda duk ya yi buƙata ta kasance da cewa tana tanadar mai. To mace ta kasance ta iya tsare gidanta ta hanyar iya abinci kala-kala. Kada a samu mace abin ga misali a ce abinci guda ɗaya iya kawai, daga shinkafa sai shinkafa. A ko shinkafar ya kasance da cewa za ta iya sarrafa ta daga wanga nau'i zuwa wanga nau'i, daga wanga nau'i zuwa wanga nau'i, daga wanga nau'i zuwa wanga nau'i. Ya kasance kada ya dawwama a zama wuri guda, ya kasance da cewa abinci iri guda ne ko da yaushe ake yi ta yi. An gane, ya kasance ta iya sarrafa abinci kala-kala. Duk yadda ya kawo mata abu, duk yadda yake ɗan kaɗan, za ta iya juya wannan abun. Yana tunanin yau ya zo mata da shinkafa, amma za ta iya juya wannan shinkafar ta kawo mishi wani nau'in kalar abinci na daban wanda bai saba gani ba. Wannan abun yana matuƙar burge maza, yana ba maza sha'awa. To ya kasance da cewa ke kiyaye da wa'annan dukkanin kiyayewa, baki wasa da su, ki iya abinci kala-kala. Wannan yana kawo miki ainihin recommendation daga wa? Daga mai gidanki. Wato mace ta sifa ta tara ta mace ta gari, wato ita shine wato ya kasance duk lokacin da za ta fita, ko da ko ziyarar iyayenta ne za ta je, ya kasance da cewa ta fara biɗar umarninsa. Wani ina son yau in hita, ya baki dama wance ki fita, to wannan ki fita. Ya ce a'a, kada ki yi ƙoƙarin hita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a hadisai daban-daban wayanda yake nuna mana alwa'id, narkon azaba kala-kala ga matan da suke fita ba tare da umarnin mazajensu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kifaye da ainihin kai hadda kifayen da a cikin ina, a cikin gulbi suna la'antar su, tsuntsaye ma da asama suna la'antar su saboda sun fita ba tare da mi ba, an gane, ba tare da umarni na mazajensu ba. To don haka ya kasance wato yana da kyau ya kasance duk lokacin da zaki fita sai ke yi ƙoƙarin neman ainihin izinin mijinki. A sifa ta 10, wato ya kasance mijinki ya zamanto shine mutum na farko, abokin shawararki na farko akan dukkan al'amuran rayuwarki. Wajibi ne ya kasance da cewa zaki maida al'amuran rayuwarki, mijinki shine mutum na farko na bashi shawara. Kaza a shawara ta ɓangaren dukiyarki ce, idan Allah subhanahu wata'ala ya yi miki dukiya, ya kasance shine na farko wanda zaki shawarta akan mi zan yi da dukiyata. Shine na farko, wani ina son in yi kaza, wani kaza nake so. Rayuwarki sai ya ga da cewa zai kai da cewa wancan duk yadda da ta kawo mai lalura, ko da ba shine ra'ayinsa ba, zai yi ƙoƙarin yardan mata, saboda ya san da cewa wancan duk ba za ta yi abu ba face sai ya ba ta shawara a kai. To duk lokacin da ta buƙace shi da abu, za ka ga da cewa zai yi ƙoƙarin barin ta ta aikata wannan abu. Na 11, ya kasance tana tsaftace gidanta. Wato ya kasance da cewa cikin tsaftan nan ya kasance da mutum ya shigo ƙofar gidanta yana cewa assalamu alaikum, zai fara jin mi kamshi na bugun shi, ba yana hitowa ba ya cimma wasu abubuwa daban na ƙazamta kala kala. In akwai yara, kila akwai kuraba, akwai kila an ci abinci an kasa tufafin yara kimshi wuri guda har sun fara tsami. Wannan duka ba ɗabi'a ba ce ta mata na gari. Tsafta ana buƙatar ta ga mace ta gari. Wannan wajibi ne ga mace ta gari ya kasance da cewa. Sa'annan ya kasance da cewa idan mace mai arziki ce, to laluran mijinta da ɗiyansa shi za ta fara gabatarwa bisa ga kowace lalura, ko da ta mahaifinta ce, kai ko da ma ta mahaifiyarta ce, ya kasance laluran mijinta ita ce gaba. Saɓanin abin da muke bisa a yanzu kenan. Mata da yawa sun ɗauka idan suna da abu suna su ne kawai, mazajensu ba su da wani haƙƙi a kai. An gane, wannan kuskure ne. Sa'annan kuma yahudanci ne wanda ya shigo, ba haka wannan abin yake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Zainab ba ta Ibn Abdullah ibn Mas'ud akan cewa ta je ta yi mi, wato ta yi ma mijinta sadaka.
Wato ta fara yi masa sadaka, shi an mutum na farko wanda za ta fara wami, wanda za ta fara wa sadaka da duk abin da ke gare ta. In ba shi ba, to sannan ɗiyansa, an gane, sannan makusanta. Wannan ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma sifar mace ta gari ta 13, idan mijinta ya kasance yana da ba mai wadata ba ne, to kada ta yi ƙoƙarin aza mishi abin da mi ba za ya iya ba. Allah da kansa yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya azamar rayuwa face sai abin da take iyawa. Allah subhanahu wataala abin da yake cewa liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kaga nan abin da Allah subhanahu wataala yake karantar da mu a wannan aya, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, wato mai yalwa mawadaci idan ya zo kada yawa iyalinsa kwabro wajen ciyarwa, ya yi ƙoƙarin ciyarwa a gwargwadon halinsa. Sannan wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma Allah subhanahu wataala ya sa shi ba mai dukiya ba ne, falyunfiq mimma atahu Allah, yayi ƙoƙarin ciyarwa daga abin da Allah subhanahu wataala ya bashi. Sannan kuma kada mace ta yi ƙoƙarin cewa ta kama kula da yanayin wani gida, an gane. Sannan kuma idan ya kawo mata sutura, kada ta ɗauka da cewa ai makwabtana ai musu kaza, makwabtana wance kaza da kaza. Ta ɗauka wannan shine abun da iyakacin abin da yake yi yake iyawa. Kuma ta kasance tana godewa ga duk abin da mijinta ya kawo masa, ba mai kushe wannan abun ba. Ta kasance tana godewa. Lokacin da take gode mishi, take jin daɗin ɗan kaɗan ɗin da ta kawo mishi, sai ta ga shi kuma Allah yana buɗa masa ƙohohi, shi kuma sai ya kasance yana ƙara kyautata mata, saboda zai san da cewa wancan na min godiya, don haka shi ma zai yi iyakacin ƙoƙarin shi na ganin da cewa mi ya kamanta mata a ta kowane irin ɓangare. Sifa ta gaba, ya kasance da cewa za ta kiyaye dukkan yanayin shu'un na ainihin al'amuran gidanai. Wajibi ne ga mace wadda take ta gari ta kasance da cewa idan mijin tana da wata harka ta kasuwanci ko kuma malamai, kai malamai, ke, don Allah ku daga ku ba mu waje don Allah. Wajibi ne ya kasance da cewa za ta iyakacin ƙoƙarinta, an gane, wajen kiyaye da dukkan wasu al'amurra nashi. Wannan za ka ga da cewa shi ma mijin zai yi alfahari da ita. Kula da lokaci, wato sifa ta ƙarshe, wato shi ne kada ya kasance da cewa za ta kama yi mashi biyayya a wurin sabon Ubangiji. A duk lokacin da ya umarce ta da saba ma Ubangiji, wato kada ta aikata, nan ya fita daga huruminta ya dawo hurumin Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? To wannan shine sifofin da a takaicen takaitawa sifa guda 16 waɗanda suke wajaba ga mace ta kiyaye kafin ta sa da cewa ta shigo cikin ƙarƙashin wannan hadisin. Abubuwan suna da yawa, na takaita shi ne saboda kun taho ainihin cikin lokaci, cikin kun taho latti sosai. Kun bani lokaci, amma kila ina jin ko da ni to babu mutum 5 zuwa 10 wajen nan. Ina ganin kila insha Allah ta'ala na minti 30 sahin nan wasu ma suka fara shigowa. Kaga wannan bai dace ba. Kun gayyaci mutum ya zo ya muku wa'azi, amma kuma kun tsaya kun bata lokaci ba ku cika alkawali ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul munafiq salasa. Sannan kuma again sai ka ga yanzu nan wasu nan walima ta aka to, kuma walimar da aka to ana tunanin za a zo a samu lada a koma zuwa ga a samu me ake kira, ana buƙatar cewa za a samu lada ne, wa'azi aka to. Amma wasu maɗin da suka to wa'azi, wa'azin da suka to manzon Allah cewa idan mun ga irin su mu la'ance su, irin fitar da suka yi manzon Allah cewa ya mula'ance su, kuma ga su sun hito domin manzon Allah cewa imi il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Manzon Allah, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ‘yan mata ku ji tsoron Allah, ina kira zuwa gare ku da wannan hadisin na Abu Huraira.
Wanda Imam Muslim ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sinfani min ahlin nar, nau'in mutane guda biyu cikin 'yan wuta suke. An gane, ɗaya daga cikinsu manzo Allah yake cewa ya kawo da cewa a lokacin idan lokacin da ya kawo sinfani min ahlin nar lam arahuma qaumun ma'ahum siyat, manzo Allah ya ce mutane zaka gane su da buloli, ya wato yadribuna biha nas, suna bugun mutane da waɗannan bulolin. An gane, aka ce malamai suka ce ana magana ne akan miyagun shugabanni. Wani sa'un kasiyatun ariyat, da mata waɗanda sun sa tufafinsu amma ga sunan kamar ba su sanya ba. Yanzu ka dibi irin 'yan matan daga shigowa nan, sai ka ga gyalen ma an sa gyalewa, amma ba za a iya ma an kawo shi ga kafaɗa an aza, amma kuma ga baki ɗaya girjin su ga hili yake ga baki ɗaya, an kawo ga ta sawo ga gehe, ga ta sawo wannan gehe, wai walima ta zo. Wanzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani sa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat ru'usihinna ka asnimatul bukhtil ma'ila, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mata waɗanda suke karkataci, an gane, nisa'un ka sun sa tufafi amma funtaye ne. An gane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karkatacci ne. A wata ruwaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai wallahi da kun ga irin wannan matan, il'anuhunna fa innahunna mal'unat, kuma ku yi mi ku la'ance su domin su mi la'antattu ne, saboda tunnan sun kama siffofin 'yan wuta ga sunan ga hili saman jikinsu. Allah kai muna tsari. Abinda na faɗa daidai, Allah subhanahu wataala kan samu yi tarayyar lada a ciki. Abinda kuma na faɗa kuskure, Allah subhanahu wataala ka yafe min ku kuma ya shafe muku shi cikin zukata. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Don Allah, don girman Allah a saurara. Babu shakka duk matar da ta yi riko da wa'annan siffofin da Malam Abubakar Bello ya karanta muna, to babu shakka duniya ta lahirata za ta yi kyawu. Da ƙarshe Malam Abubakar Bello ya rufe mana da wani hadisi mai ban tsoro. To yana kyau mata a kiyaye irin fitar da za a yi ta musulunci. Ka a hita ta jahiliya period, ka a hita ta jahiliya period. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ja kunnen mu gabaki ɗaya a cikin suratul Ahzab. Allah subhanahu ta'ala ke cewa ya ayyuhan nabiyyu, Allah ce ya kai wannan annabi, ka gaya ma matanka, ba mata kaɗai ba, wa banatika, Allah ce masa da kuma ɗayanka, wani sa'il muminina, da kuma matan da suka kasance muminai na gari, me za su yi? Yudinina alaihinna min jalabibihinna. Allah ce idan zan suka sa hijabai za su hito, to su yo ƙasa ƙasa da hijabai su, ana su sa hijabai su ta yadda ba a ganin al'aurar su, ba a ganin wata gaba ta fito daga cikin bidare, daga cikin gabobinta. To yana kyau mu yi irin hita ta wannan musulunci. Malamai, duk wanga bala'in da kuka wannan ƙasar ta Najeriya ta shiga ciki, ga matsalar Boko Haramun, ga matsalar yan bandits, ga matsalar tashin abinci, abin da mutum ya saba saye ₦50 yau ya koma ₦500. Wallahi wannan ba komai ne ba saba ma umarnin manzon Allah da mun kai. Mi zai nuna mana wannan? Mu kalli yaƙin Uhudu, manzon Allah mi ya ce? Manzon Allah sahabbai ya aza a saman dutse ce in an yi nasara, in ba a yi nasara kan mu sauko. Ba ga manzon Allah ya ce ba? Amma me ya faru? Da aka je aka hau aka fara cin abin da aka ba kafirai kashi, na take sai ga kafirai sun fara gudu suna ajiye kamai. Musulman a saman dutse suka ce kai, ai ya kamata mu sauko mu je mu nemi ganima. Sai wanda a shugabansa ce kai, manzon Allah ya ce muna in an yi nasara, in ba a yi nasara kar mu yadda mu sauko. Su ce kai ina, wallahi sai mun je mu samu ganima. Suna saukowa sai gashi kawai an rasu mai da martani. A lokacin Khalid bin Walid bai musulunta ba, ya ce kai, ga musulmai can sun sauko sama dutse, mu zagaya mu haya dutse mu mai musu martani. Na take suka zaga suka je suka cimma sauran musulmai da annan su aka kashe ke su. Da gare kansu aka fara wa musulmai ruwan kibo. Ko da musulmai suka juwo ina an riga ai karhin su. A lokacin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu wani kafiri ya dibi bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya halbe shi da kibiya, sai da haurun su guda biyu sun haka ne. Me ya ja wannan? Malamai, me ya ja wannan? Sabon ma'amurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi na Ibn Majah, manzo Allah ya ce mana lam tazhar fahisha, manzo Allah ya ce alfasha ba za ta bayyana a cikin mutane ba Hatta yu'linu biha, har sai su san wani alfashat. Allah ce illa fasha fihim ta'un, face bi ne, face alfasha ta yaro a cikin su, wal awja allati la takun fi badal aslafihim. Manzo Allah yake cewa da kuma miyagun cututtuka, miyagun cututtuka da mi iyayensu da kakanninsu da suka wuce ba su haɗu da irinsu ba. Muri ba gani ga diabetes, ga hypertension, ga su da cututtuka ba su da yawa. Malama jibi ya ja wannan ma Bakar Bello ya zo yana karanta mana da san manzo Allah, zai karanta mana ayoyin Allah, ana surutu ayoyin tabbaza. Allah tsoron mu yake yi, wallahi Allah bai tsoron mu. Shi yasa amma idan mu ne, amma idan aka tuba aka gyara matsalar bandit, matsalar kidnappers, matsalar abinci, duk za ta rushe, za ta dawo ƙasa. Ta ga mallamai mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu gyara. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa wa tubu ila Allah jami'a, a tuban mu zuwa ga Allah gabaki ɗaya. Ni na san ina yi, ke ke san kina yi, ita ta san tana yi, tana labewa, tana cace, tana Facebook, tana kaza da daddare, kina saba ma mahaifanki, kina saba ma mijinki. Mallamai da ni da ke kowa a zo a tuba Allah, Allah bai gyara ba. Mutum ma Allah gari Allah bai gyara, amma wallahi muddin ba a gyara ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba Allah ba zai canza ba. Me Allah ce? Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ke ce Allah ba zai taba canza ni'imar da Allah ya wa bayansa ba har sai su ne, har sai su canza wannan ni'imar. Sai kamar lambai mu yi ƙoƙari mu tuba mu Allah, mu tuba mu Allah. Zan yi amfani da wannan dama a kira mu sheka Malam Murtala gire mu wannan taro da addu'a. Malam Murtala, bismillah.
Malam Abubakar magajina kuma malamina da Malam Abubakar ne, duk Abubakar Abubakar na, Allah ya saka muku da alkhairi. Kun ga matsalar saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sa mai gabatarsuwa shi ma ya mi, shi ma ya hau ya rikice. To Ubangiji Allah ya ba mu gwargwadon hali koyi da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, duk lokacin da muka sami kanmu inda ake karanta suwa ta Alkur'ani, karanta suwa ta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ka ba mu ikon biyayya da abin da ake karantar da mu. Lokaci ya riga yayi, kuma akwai waɗanda gaskiya ba kusa suke ba, suna nesa, ba sai mun yi wata doguwar rabbana rabbana ba. Abin da za mu yi a taƙaice dai shine za mu roki Allah madaukin sarki wannan auren Ubangiji Allah ya sa mai albarka. Ubangiji Allah ya sa mu wannan auren albarka. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Ubangiji Allah ya kauda shedan a tsakaninsu. Ubangiji Allah ya ba su zuriya tayyiba. Sauran ma'aurata waɗanda suke cikin nan, Ubangiji Allah ka ƙara sa ma'auratakin mu albarka baki ɗai. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Abinda muke so na alkhairi duniya da lahira, ya Ubangiji Allah ka fi mu sani, ya Allah ka ba mu. Ya Allah ka san abinda muke tsoro na sharri duniya da lahira, ya Allah ka kare mu. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.